جينا نجدد البيعة يا حيدر، اجينا لأمرك نطيعة يا حيدر. تمر سنين، تمر سنين، على البيعة، على البيعة نظل باقي، على البيعة، على البيعة نظل باقي. يا حيدر جينا بالأصلاب، وقعنا داح الباب، واليناك يا أبو تراب، يا حيدر يا حيدر، نظل طول السنين وياك، إنسان الله إذا ننساك، دنيا وآخرة وياك يا حيدر يا حيدر. لقينا حبك الجنة يا حيدر، عهدنا نوقع بحبنا يا حيدر.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطاهرين. Jama'a masu kallon mu, barkanku da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shiri na musamman wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. A cikin wannan zauren a tare da ni akwai Sheikh Muhammad Ali, wanda shi zai mana jawabi a cikin wannan shiri na musamman. Akaramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, to masu kallon mu, shi wannan shiri na musamman wato shiri ne wanda wata mu'jiza mai girma ta faru ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan kwanaki na Ghadir Khumm, wato dare na 13, a dare na 14, rana ta 13 kenan. To za mu je ɗan takaitaccen hutu. Kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku. Insha Allah idan mun dawo za mu shiga cikin shirin kai tsaye. Ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin shiri na musamman wanda a tare da ni Sheikh Muhammad Ali shine zai mana jawabi a cikin shirin kamar yadda na faɗa kafin mu tafi takaitaccen hutu. Kuma shiri ne wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha mai albarka ta Alwilaya TV Hausa, wato sunan maudu'in wato Shaqqul Qamar. Insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu tafi ga malam domin ya yi mana bayani akan wannan mu'jiza kabira wacce ta faru ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akramakallahu. Wai shin menene bayani akan wannan Shaqqul Qamar ɗin nan?
Na'am.
Akram, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So alhamdulillah, muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mai kowa mai komi, wanda ya ba mu damar halartan shi wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda za mu yi tsokaci kan abin da ya shafi maudu'u mai suna Shaqqul Qamar, wato tsagewar wata. Wannan maudu'u ne wanda yake tarihi, wato maudu'u ne wanda yake da alaka da tarihi, an gane ko?
Na'am.
Saboda ko ba komai, maudu'u ne wanda ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yana da mu'ujizozi masu yawan gaske. Daga cikin mu'ujizar da yake da ita akwai ita wadda muke su yi magana a kai a wannan dare, Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am malam.
Saboda kenan kadiya ce wacce take akwai buƙatar mu koma ma shi kankan shi, wato littattafai na tarihi, ko kuma mu koma ma littattafai na tafsiri, ko kuma mu koma ma littattafai na hadisi, mu ga cewa me suka yi tsokaci akan wannan al'amari wanda yake mu'ujiza ga manzon Allah, wanda yake shine fiyayyen halitta, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Na'am. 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 Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Alaihi wasallam.
Wannan al'amari wani abu ne wanda yake ya biyo baya, ma'ana mu'ujizan tsagewar wata ta biyo baya ne bayan wani izgilanci da mushrikai na wancan lokaci ɗin wanda suka rayu tare da manzon Allah, suka yi manzon Allah, suka yi mishi wato magana ta cewa in har kai annabi ne, ka nuna mana wata mu'ujiza wacce take da alaƙa da mi da cewa kai annabi ɗin ne.
Na'am. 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 Suka yi wa manzo Allah. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Mhm. Na'am. Na'am. Mm. Mm. Kai annabi ne. Na'am.
Daga cikin mu'ujizan da muke so, ɗaya daga cikin abubuwan da suke fitawa shine akwai rana, akwai wata, akwai taurari.
Mm. Mhm. Na'am. Mm.
To muna son yanzu in kai har annabi ne, ka nuna mana mu'ujizanka a fili ta tsagewan shi wannan watan, ka raba mana shi biyu.
Mm. Ya Allah.
Ka san abinka da wanda yake mushriki da wanda yake kafiri, in har bai iman da Allah ba, komi ma zai iya kawo a matsayin cewa shi yana so yanzu a yi masa kawai take yanke.
Na'am. Mm. Mm. Eh, eh, sosai. Na'am.
To kafin mu shiga cikin karanta littattafai waɗanda suka ishara zuwa ga wannan al'amari, za mu iya cewa wannan mu'ujiza ta faru ne a irin wannan rana ta 13 ga watan Zulhijja.
Na'am. Na'am. Ga wata Zulhijja. Na'am.
An gane ko?
Mm.
Zai kama kenan shekara a 5 kafin a yi hijira daga Makka zuwa Madina.
Mhm. Kafin hijira Madina. Na'am.
Kafin manzan Allah ya yi hijira daga Makka zuwa Madina da shekara 5, wannan mu'ujiza ta auku, wacce ta yi daidai da 13 ga watan Zulhijja, wato cikin dare na 14 watan shi Zulhijja ɗin, wanda yake wata ne na Muharram al-Haram.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Zuwa Madina. Mm. Mm. Na'am. Zulhijja. Na'am. 14. Na'am. Na'am. Mhm. Na'am.
Wato shi wannan mu'ujiza ce take za mu iya cewa a tsakanin masu tarihi, sawa'un makaranta ce ta Ahlul Bait alaihimus salam, ina nufin marubutan tarihin makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, ko kuma makaranta ta yan uwanmu Ahlus sunna, za ka samu cewa babu saɓani a ita wannan, ahsantum, babu saɓani akan ita wannan mu'ujiza.
Mm. Mm. Na'am. Ta Ahlul Bait alaihi salam. Na'am. Sunna. Na'am. Mhm. Duk kowa ya rawaito shi wannan hadisin. Na'am. Na'am.
Shi'atan wa sunnatan sun rubuta a cikin littattafansu cewa wannan mu'ujiza ɗin ta faru, kuma a daidai su wannan shekarun da muka faɗa a baya.
Mm. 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 Ta faru. Mhm. Na'am.
Sau kenan mu'ujiza ce wacce take da alaƙa da tarihi, illa iyaka abin da ya kamata mu girba a ciki shine cewa manzon Allah ya nuna irin me ake ce masa, wato alaƙansa da karama da me ake cewa da alaƙansa mai ƙarfi tsakaninsa da ubangijinsa.
Mm. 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 Sallallahu alaihi wa sallam. Karama. Okay, na'am. Na'am. Da Ubangiji, na'am.
An gane ko?
Mm.
Kuma ya ba su waɗannan mutane da me ake ce musu, ya ba su ya kunyantar da su.
Ya ba su kunya. Eh, ya kunyata su, eh.
Amma ka san abin da suka saba shine cewa menene?
Mm.
Sihiri ne.
Sihiri ne wannan, ba gaskiya ba ne, sihiri ne.
An gane ko?
Mm.
Ahsantum, kamar za mu karanta a nan gaba insha Allah.
Mhm.
Haka suke cewa, sukan ce sihiri ne.
Na'am.
Wato wannan abin da manzan Allah ya nuna ɗan yatsansa ga wata ya tsage gida biyu, ɗayan ɓangare a nan, ɗayan ɓangare a nan.
Na'am. Na'am. Mm. Ya Rasulallah.
An gane ko? Kamar za mu gani a cikin hadisai ne suka biyo ƙarƙashin ita wannan aya ta ikitaraba madha ikitarabata sa'atu wan shaqqal qamar.
Mm. Mm. Iqtarabatis sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Mm.
A ƙarƙashin wannan ayan wannan mu'jiza ta auku, shi yasa ma aka zo da ita, aka sauko da ita wannan aya din wan shaqqal qamar din.
Mm. Allahu akbar. Qamar, na'am.
An gane ko?
Mm.
Saboda me? Saboda mu'jizan ta auku ne ga shi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Sallallahu alaihi wa sallam.
Saboda kenan shi yasa muka ce ba mu buƙatan
Na'am.
mu ce wannan mas'ala mas'ala ce khilafiyya, mas'ala ce take ba me ake cewa wacce an samu saɓanin juna.
Na'am. An samu saɓani, na'am.
A'a, ba mas'ala ba ce wacce aka samu saɓani, ba mas'ala ba ce aka samu wato khilafi tsakanin shi'a da sunna.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Da suna. Mm.
Bal ma daga cikin malamai na Ahlus sunna akan samu waɗansu ƙwarori daga cikin littattafai na su waɗannan malaman na Ahlus sunna waɗanda suka ce a'a, su wannan wanshe kalkamar ɗin ba yana nufin cewa ya auku ba ne ba a nan.
Mm. Mhm. Mhm. Ba su yadda ba? Na'am. Mhm.
Suna nufin cewa sahih fi'ili madi ne, amma yana nufin cewa zai haƙƙaƙa ne, saboda wato suna so su ce ranar tashin alƙiyama zai haƙƙaƙa.
Mhm. Na'am. Na'am, ma'ana ba a yi shi a baya ba kenan.
Ba a yi shi a baya ba, duk da fi'ili madi ya zo wa shaqqal qamar din, amma wasu daga cikin su malamai din ahli sunna kamar irin su al-Hasan al-Basri, kamar irin su wato al-Ata, sun nuna cewa wannan bai auku ba.
Yanzu sai na tashi. Eh, eh. Mm. Mm. Mhm. Na'am.
Ma'ana takwinan, ma ma'anar takwinan a aikace bai nuna bai auku ba cewa manzon Allah ya tsaga wata gida biyu, amma Sun ce wannan wanshaqqal qamar yana da alaƙa cewa wato ranar tashin alƙiyama ne wata zai tsage.
Mhm. Na'am. Mhm. Mhm. Na'am. Mhm. Zai tsage. Na'am.
Wannan kuma mutanen guda uku ɗin wanda muka ce cikin Ahlus sunna, wato su kan kansu malamai na Ahlus sunna masu tafsiransu da littattafansu da mutanen su suke wato masu rubutu akan tarihi sun yi masa raddi.
Na'am. Eh. Mm. Na'am.
Kazalika hakan a makaranta ta ahlu, makaranta ta mai ake cewa ta makaranta ta Ahlul Bait alaihi assalam, su ma akwai mu'asirun.
Ta Ahlul Baiti alaihimus salam, na'am. Mm. Na'am.
Ba zan iya cewa ba wato tsofaffin malamai da ita makaranta, a'a, mu'asirun na wannan lokaci din.
Na'am. Na'am.
Mukan samu wasu daga cikin masu tafsiri sukan kawo me ake cewa akwai bambanci tsakanin al'imkan da kuma alwuqu.
Mm. Mhm. Mhm. Na'am. Alwuqu, na'am.
Su abin da suka tafi kenan akai. Wasu su ma waɗannan ba su wuce mutum biyu haka daga cikin mu'asirun na makaranta ta Ahlul Bait, mufassiruna ne.
Mhm. Na'am. Na'am.
Suka ce bambancin shine al'imkan zai iya yiwuwa shi a karan kansa tsage wata ɗin ya kasance, akwai yiwuwar ya kasance zatan zai iya yiwuwa wata yami ya tsage, amma wuqu'an wato a aikace wannan yana da wahala.
Mhm. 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 Na'am. Mhm. Mhm. Ya kasance, eh, ya tsage ɗin. Mhm. Mm. Okay, na'am.
Su ma waɗansu sun tafi akan wannan cewa zai wahala sosai. Sun kawo nasu dalilai waɗanda suka dogara da su a matsayin cewa ba zai yi ba a ce me ake cewa a aikace a takawinance a nan duniya wata ya tsage.
Mhm. Na'am. Mhm. Mm. Mm.
Su ma sun kawo nasu dalili.
Mm. Na'am.
Amma mafi yawan malamai na makaranta ta Ahlul Bait, kamar yadda mafi yawa ta Ahlus sunna suka tafi, sun tafi akan cewa a ai ba ma ala'akari da wanda ya mukhalafan wannan, ba a la'akari su a matsayin cewa wato ma haza a lissafi su kaman shawaz ne, an gane ko shuzuz ne, wato kaman a ce wannan saniyar ware ne, an gane ko ba su da yawa.
Ta Ahlus sunna. Eh, na'am. Mm. Na'am, na'am. Ba a la'akari da su kenan su malaman. Na'am. Okay, na'am, na'am. Na'am. Kamar su ba su da yawa dai. Ma'ana ba su isa.
A makaranta ta Ahlus sunna mutum uku muka samu.
Na'am.
A makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam mu'asirun guda biyu daga cikin tafsiran su suka nuna wannan cewa su ma suna dalilai, amma su ba su ce ba su yi inkarin cewa ba zai yiwu ba fa.
Na'am. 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 Na'am.
Sun ce imkan zai iya yiwuwa,
Eh, ba za a yi la'akari da su ba su ɗin sun ce zai iya yiwuwa amma dai eh ko na'am.
zai iya yiwuwa, amma wuqu'an ne su suka ce suna dalili.
Mm.
Don abin da aka ce ya auku a aikace yana buƙatar dalili.
Mm. Mhm.
To su gwargwadon tatabbu'insu, gwargwadon ijtihadinsu na tafsiri, gwargwadon ijtihadinsu na tafsiri ba su iya wato ƙana'antuwa ba, ba su iya samun yaƙini ba akan cewa wannan abin dalilan da hadisai suka zo da shi akan cewa ya auku, ba su iya wadatuwa da waɗannan dalilan ba, barantana har su gamsu.
Sun kawo dalilansu. Na'am. Mhm. Mhm. Na'am. Dalilan ba, eh. Na'am.
Shi yasa suka ce to su a wurinsu akwai mace tsakanin imkani da kuma wuƙo.
Mhm. Na'am. Wuqu, na'am.
Su sun tsaya akan wuƙo ɗin ne, wato ya zamanto shi tsagewan watan ya kasance aikace, suna buƙatan dalilai ƙwaƙƙwara waɗanda za su iya gamsar da su.
Mhm. Mm. Na'am. Dalilai, eh. Na'am. Mhm. Na'am.
Saboda me? Saboda su sun dogara akan wato istinbati na nasu na tafsiri, an gane ko?
Na tafsiri, na'am. Na'am.
Wato sun yi ijtihadin tafsiri ne suka samo cewa suna dalilin cewa wannan bai abu kuma ne ba.
Tafsiri. To kuma duk dalilan gaba ɗaya da aka samo misali na su abun nan, na'am.
Shi yasa ai wasu daga shi yasa ai malaman na makaranta ta Ahlus sunna suka ce kamar yadda ba mu yi la'akari da waɗancan ba mutum uku ɗin waɗanda suka ce su sun saba, to haka ma muka samu malamai da yawa daga cikin makaranta ta Ahlul Bait suka ce a to waɗannan ai ba a la'akari da abin da suka faɗa, saboda me ake cewa wannan ruwaya ce take mutawatira, wato ta zamanto me ake cewa haddi na tawatur, so kenan ba ta inkarantuwa, an gane ko?
Na'am. Mm. Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am, na'am. Na tawatur, na'am, na'am. Na'am, akramakallah.
Mutum ba zai cewa ba wannan mu'ujizan ba ta yi ba, ba ta kasance ba.
Mm, na'am, bata kasance ba, na'am.
Saboda kenan wannan ba mas'ala ba ce khilafiya tsakanin sunna da shi'a, bal ma za mu iya cewa sun yi sun yi ittifaki akan aukuwan wannan mu'ujizan ta manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Mhm. Da shi'a, na'am. Na'am, ittifaqi, na'am, sun haɗu, na'am. Na'am, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wala Allah in fara karanta mana yau ba za a nuna mana tabi kasantuwar ba mas'ala bace ba khilafiya, balantana wani ce to ka bani dalilin da yasa ku kuka ce kaza, misali makaranta ta Ahlul Bait ko kuma babu saɓani.
Na'am, akramakallah. Na'am, na'am. Eh. Na'am. Na'am, babu saɓani dai. Eh, babu saɓani a tsakanin makaranta ta suna.
Ahsantum, ahsantum. Rashin wannan saɓanin shi zai ba mu damar makaranta duka littafai ɗin guda biyu ba ma tare da sai an nuna ma wato masu kallama ba, saboda mun yi ittifaki tsakaninmu da su akan wannan mas'ala ɗin, babu me ake cewa babu saɓani.
Na'am. Haska ba. Masu kallo, eh, na'am. Na'am, akramakallah. Na'am.
Wannan littafi ne wanda ke a gabana, sunan shi Ad-Durru Al-Mansur fi Tafsir Al-Ma'thur lil Imam Abdurrahman Jalaluddin Suyuti, Al-Juz'u As-Sabi, Dar al-Fikr lit-Taba'ati wan Nashr wat Tawzi'.
Na'am. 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 Na'am.
A cikin shi wannan littafi din, a ƙarƙashin ita wannan sura ta Suratul Qamar, ya kawo mana hadisai masu yawan gaske.
Eh, na'am. Na'am.
Kazalika in mun koma a cikin tafasir ɗinmu na makaranta ta Ahlul Bait alaihim salam, su ma sun kawo irin waɗannan hadisai ɗin.
Mm. Alaihi salam, na'am. Na'am.
Saboda shi sa muka ce babu saɓani a tsakanin makarantu ɗin guda biyu.
Mhm. Na'am.
A ƙarƙashin wannan aya mai cewa bismillahir rahmanir rahim iqtarabatis sa'atu wa shaqqal qamar, har inda ya tafi wa in yaraw maslan ayatan yuridu madha wa yaqulu sihran Mustamir, zuwa ƙarshen aya din.
Sihirun mustamir.
Duk da ke wannan ayan tana magana ne akan wato qaumu Ad, qaumu Thamud da sauransu. Duk ta yi magana akan su.
Wa kadzabu wattaba'u ahwa'ahum wa kullu amrin mustaqir.
Duk sun kawo waɗannan, sai a ce to shi ma al'ummar manzan Allah su ma za a kawo musu irin waɗannan wato mai ake mu'jiza din, tunda sun yi inkari.
Na'am, mu'jiza ɗin. Na'am, na'am.
An gane ko? Har inda suke cewa wa kazzabu wa madha wa tabu ahsantum aha wa kullu madha amrin mustamir.
Wattaba'u ahwa'ahum. Wa kullu amrin mustaqir.
To a ƙarƙashin wannan aya din zan fara karanta ruwayoyi waɗanda suka fassara mana.
Na'am. Na'am.
Kamar da nake cewa farkon zaman namu, wannan mu'ujiza din za mu fassara ta ne imma dai ko akan tarihi, abin da tarihi ya rubuta, ko kuma mu ga menene masu tafsirai suka rubuta, ko kuma abin da masu su ilmul hadith suka rubuta.
Na'am. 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 Na'am, suka rubuta. Na'am.
Dole ya zamanto mu ga cewa ƙarƙashin ita wannan aya din menene ke rubuce, wani hadisai ke da kwai, ina ne muka samu ita wannan aya din, ya za mu iya fahimtar ta?
Na'am. Na'am. Na'am.
Dole sai ta hanyar hadisai.
Hadisai, na'am.
To waɗannan hadisai za mu karanta, kamar da mu karanta su a makarantar ahlus sunna, kazalika muna da su ma a makarantar ta ahlul bait alaihi salam.
Na'am. Ta ahlul baiti alaihi salam. Na'am, akramakallah.
Anan yake cewa wa akhraja Abdurrahman wa akhraja Abdu ibn Humayd aw ibn Hamid wal Hakim wa sahahahu wa ibn madha Mardawayh, yani wa sahahahu Hakim da Hamid sun inganta shi hadisin, wa ibn Mardawayh wal Baihaqi fi Dalail min tariq Mujahid an Abi Mu'ammar an Ibn Mas'ud qala ra'aytu al-qamara munshaqqan shaqqatayn bi Makka qabla an yakhruja an-nabiy qabla an yakhruja an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam shuqqatan ala Abi Qubais wa shuqqa ala Suwaida.
Na'am. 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 Sallallahu Na'am. Na'am.
Faqalu mushrikun suka ce sahara madha sahara al-qamar.
Na'am. Na'am, sahala al-qamar. Na'am.
فنزلت ماذا اقتربت الساعة وانشق القمر.
Shaqqa al-qamar. Na'am.
قال مجاهد يقول كما رأيتم القمر ماذا منشقا فإن الذي أخبركم أن اقتربت الساعة حق.
Na'am, na'am, akramakallah.
Wannan ruwaya ta zo ne daga Ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Mas'ud.
Ibn Mas'ud, na'am.
Yake cewa na ga wata ya rabu gida biyu.
Na'am.
A ina ya ga wannan wata ya rabu gida biyu? A Makka.
Na'am.
Ra'aytul qamara madha munshaqqan shiqqatayn bi Makka, a Makka ga wannan wata din guda biyu mi ya tsage.
Na'am. Na'am. Ya tsage, na'am.
Yake cewa qabla an yakhruja an-nabiyyu, tun gabanin manzo Allah ya fito daga Makka zuwa ina?
Na'am. Madina.
Madina, ma'ana tun gabanin yayi hijira.
Na'am. Hijira kenan, na'am.
Yake cewa tsagewar da yi ya rabu ne gida biyu. Ɗayan ɓangaren na shi tsagewar wata ɗin na gan shi ne a ina?
Na'am.
A wato ala Abi Qubais. Abi Qubais dutse ne.
Na'am. Dutse ne wato.
An gane ko?
Na'am.
Dutse ne, suna mashi suna da cewa Abi Qubais, suna mashi suna da Jabalul Amin.
Na'am.
Dutse ne wanda yake kusan wato Masjidil Haram, kamar yadda littattafai na tarihi suka rubuta.
Na'am.
Yana cewa tsawon dutsen ya kai wajen kilomita 420, mita ba kilomita ba, mita.
Na'am, babba ne ke. Babba ne. Tsayinsa.
Tsayinsa mita 420 kamar yadda yake cewa.
Babba ne sosai. 20. Na'am.
To wannan ɗayan ɓangaren na shi wata ɗin aka gan shi a wannan akan wannan dutse ɗin mai suna menene?
Na'am.
Abi Qubais ko kuma Jabalul Amin.
Qubais, na'am. Amin, na'am, Jabalul Amin.
A cikin wannan Jabalul Amin ɗin ne aka samar da ai Hajar al-Aswad.
Na'am.
Ma'ana wannan Hajar al-Aswad da muke ake ta faɗa an je masu zuwa aikin hajji, ai sukan bi ta wurin, sukan je wurin Hajar al-Aswad ko?
Na'am.
To wannan Hajar al-Aswad ɗin yana cikin mi?
Hajar al-Aswad, na'am.
Yana cikin Jabalul Amin ne, yana cikin wato abin da ake ce mishi Abi Qubais.
Na'am. Na'am. Qubais, na'am.
To yake cewa ɗayan wannan ɓangare na wata a nan muka gansa, in ji wa? In ji Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Mas'ud sanannen sahabi ne na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Na'am, na'am, na'am.
Duk wanda yake musulmi, wanda yake bin littattafai na tarihi, hatta akalla ma yakan ji malamai sukan faɗa akan cewa Abdullahi ibn Mas'ud.
Ibn Mas'ud, na'am.
To shi yake cewa na ga ɗayan tsagaggen watan da ya rabu biyu, na ga ɗayan akan dutse na Abi Qubais.
Na'am, Abi Qubais.
Ɗayan kuma na gan shi a ina ne? Yake cewa Suwaida.
Na'am.
Suwaida yanzu za mu iya ce mata wato wani gari ne da ke kudancin Suriya. A yanzu ana ce suna menene?
Na'am, na'am.
Suwaida. A wancan zamani din kaga me ake cewa?
Suwaida, na'am.
Jazira ce. An gane ko?
Na'am, jazira ce.
To.
To ɗayan watan sai a gan shi a wancan janibi ɗin, ɗayan kuma sai a gan shi a Abi Qubais.
Abi Qubais, wato da suka rabu gida biyun, ɗaya yana can kan Abi Qubais, ɗaya kuma yana nan.
Wato ba su tsaya waje ɗaya ba, balantana ma har a ce ai me ake cewa ko abin da ke mishi khusufi ne ko kuma me sauransu. Sai zaman to dai an ɗayan ɓangaren wata ɗin ya kuma janibin da yake ba ɗayan ɓangaren ba yake, ma'ana kamar tsakaninsa akwai kamar gabas da yamma ne.
Eh, tafiya mai nisa.
An gano ko? Ɗayan a gabas, ɗaya a yamma, don mutane su tabbatar cewa wannan mece ce?
Mu'ujiza ce.
Mu'ujiza ce. To shine yake cewa sai suka ce ah, faƙalu, sai su mushrika suke cewa ah, wannan wata ba mu gane ba, kaga wannan fa watan me ake ce mishi, an mai sihiri. Sai aya ta sauka ta wannan ta suratul Qamar, inda Allah ta'ala ke cewa iktarabat madha? Iktarabat sa'atu.
Wan shaqqal qamar.
Wato iqtaraba ɗin nan, wato tashin alƙiyama ya kusa. Amma a nan wurin iqtaraba zai iya ce me ake cewa qarubatu sa'a. Larabcin kuma yayi a ce qarubatu sa'a.
Qarbatu sa'a.
Amma sai me, sai kawo ziyada a cikin iftial ɗin, iqtarabat sa'a. Akwai ziyada ta ta'un da aka kawo a cikin shi wannan fi'ili din, wanda yake nuna maka cewa kenan ita wannan sa'a din yanzu zai iya yiwa ta zo, amma abin da zai biyo bayan ta akwai wahala. Shine falsafan sa wannan taɗin ta ziyada, iftial. Wato sai da aka yi mi, sai da aka sha wahala kinnan wannan sa'a za ta zo. Ma'ana mutane yanzu kafin tashin alkiyama za su ga alamomi na ban tsoro, za su ga alamomi na cewa fa ashe lalle alkiyama ta kusa.
na Razani na
Ahsantum, razani, ahsantum. To shine Allah ta'ala saukar da ita wannan aya kamar da cikin suratul Ad-Durr Mansur. Sai suke cewa to ai wannan me ake cewa, wannan sihiri ne, wa iyaz billah. To shi sai shi Ibn Mas'ud yake cewa a'a, Mujahid ya ce kamar yadda ku mushrikai kuka ga wannan watan ya tsage gida biyu, to kusan da sanin cewa tashin alkiyama shi ma gaskiya ne.
Allahu akbar.
Kamar yadda ba wani tantama kun ga yadda ya kasance wannan watan, to kuma haka zama ake cewa haka sa'a za ta zo mutane, wato haka ranar tashin alkiyama za ta zo mutane bagatatan. An gane ko? Wannan akwai sabon zuwan suka yi bayani akan cewa me yasa aka gwama wanshan kalkamar da kuma wannan magana cewa Ahsantu, menene dalilin da yasa ba su da wani alaka da juna?
Da sa'a ɗin.
Sai suke cewa a'a, saboda wato an kawo wannan wato me ake cewa mu'ujizanci ta manzan Allah dan annabi mutane cewa wato yanzu fa ranar tashin alkiyama kusa take. Dalili, saboda babu wani annabi bayan Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
manzo Allah.
Saboda kenan kaman wanzuwar annabi din da nuna mu'ujizan annabi din, wannan yake nuna cewa ranar tashin alkiyama menene, kusa yake.
Kusa yake, ya gabato.
Saboda babu wani annabi a bayan manzan Allah.
A bayansa. Allahu akbar.
A lissafin kaga shekaru na duniya ko da sun kai miliyoyi, to idan yanzu sun yi me, sun rage. Dalili saboda me? Saboda wannan mu'ujiza din wacce take ta faru da da manzan Allah a Makka.
da manzo
Wannan wani hadisin kenan. Akwai wani hadisin shi ma la ba su makaranta masu kallon shi, inda yake cewa wa akhraja Abdu Ibnu Humaid aw Ibnu madha Hamid wal Bukhari, haɗa su Sahih al Bukhari sun fitar da shi wannan hadisi, su Muslim sun fitar da shi wannan hadisi din, wa Tirmizi wa Ibn Jarir wa Ibn Mardawai min tariq Abi Mu'ammar an Abi madha an Ibn Mas'ud qala in shaqqa al qamar in shaqqa al qamaru ala ahdi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama firqataini, firqa fawqa al jabal wa firqa duna, yani duna al jabal. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ishhadu. Manzo Allah ke gaya masu wa? Yake gaya masu mushrikai masu yin inkarin saƙon da ya zo da shi cewa shi dan saƙon Allah subhanahu wataala ne, shi manzan Allah ne, wato shi me ake cewa shi dan aiki na Allah subhanahu wataala, suka yi inkari. Yace ku duba yanzu gashi na nuna ma shi wannan wata ɗan yatsa ɗin ya tsage gida biyu, ku shaida, ishhadu, ku kalla ku mushrikai, ku ga cewa shin abinda kuke cewa wato ƙarya ne, ku kalla gani ƙarya ne yanzu ko gaskiya ne?
Kalla ku gani. Gaskiya ne ya Rasulullah.
In ji wa? In ji Ibn Mas'ud yake cewa manzan Allah ya ce. Akwai wani hadisi shi ma yake cewa Ibn Jarir ya fitar da shi, wa Ibn al-Munzir wa Ibn Mardawai wa Abu Na'im wal Baihaqi wa yani hunaka ruwat kathirun fi dalail min tariq madha Masruq an Ibn Mas'ud shi ma. Kaga dai duk wannan sahabin muke takawa wane ne? Ibn Mas'ud, Abdullahi Ibn Mas'ud. Qala in shaqqa al-qamaru ala ahdi an-nabi, yani zamanin annabi, ala ahdi an-nabi sallallahu alaihi wa sallama, faqalat Quraish hadha sihru Ibn Abi Kabsha. فقال ماذا؟ فقالت قريش هذا سحر ابن أبي كبشة.
كبشة.
فقالوا انتظروا ما يأتيكم به الصفار، فإن محمد صلى الله تعالى عليه وسلم لا يستطيع أن يسحر الناس كلهم. لا يستطيع.
Da ta'birin su, wa iyaz billah. Faja as-saffaru fasa'aluhum faqalu na'am qad ra'aynahu, fa anzala Allah subhanahu wa ta'ala madha iqtarabat as-sa'atu wa shaqqa al-qamar.
Na'am.
Anan Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa wata ya tsage a zamanin manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Sai Qurayshawa suke cewa hadha sihiru Ibn Abi Kabsha, wa iyaz billah. Wannan sihiri ne na ɗanwa na Ibn Abi Kabsha.
Kabsha, na'am.
Suna gaya manzan Allah wannan sunan ne saboda me? Saboda wato wulakanci ga manzan Allah, saboda nuna wato ihana, nuna abin da ake ce mishi izgilanci, sukan ce mishi Ibn Abi Kabsha.
Subhanallah.
Ibn Abi Kabsha nan, in ka bi littafan tarihi, sukan bashi ma'anoni masu yawan gaske.
Shi Ibn Abi Kabsha ɗin.
Ibn Abi Kabsha, abin da suke nufi wato kamar Larabawa idan suka ce ma wani Ibn Abi Kabsha, wato wanda yake jaddarsa, kakarsa ba a santa ba, majhuliya ce.
Kakansa. Oh, Ma'ana kakarsa wacce ta haifi babansa.
Ahsantu, wacce ta haifi mahaifiya.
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 Oh, wacce ta haifi mahaifiya.
Kaka ta wajen mahaifiya.
Na'am.
Akwai kuma wata ruwa take cewa a'a, kaka ta wajen mahaifi. Akwai take cewa a'a, Ibn Abi Kabsha wani mutum ne wanda yake ba a san kakansa ba, saboda rashin sanin kakansa sai ake ce mishi Ibn Abi Kabsha.
Subhanallah.
Kenan kamar Laraba idan suna so su ma mutum kamar wulakanci, wa iyaz billah, ko su yi mishi abin da ake ce mishi wato tauhini. Me zan ce tauhini da Hausa? Wato ihana.
Ihana, ma'ana a ha'inci, wulakanci.
A wulakanci, a ha'ince sa.
wulaƙanta mutum.
An gane ko? Sukan ce mashi wato wannan Ibn Abi Kabsha ne. To da ita mu'ujizan ta auku ta tsagewar wata, sai suka ce ai wannan sihiri ne, wa iyaz billah, wanda shi Ibn Abi Kabsha ya saba yi wa mutane, wato wai suna nufin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
Subhanallah. Subhanallah.
Kaji inda Quraisha suke siffanta manzon Allah. To a nan a lokacin nan sai ɗaya daga cikin masu ɗaya daga cikin Quraisha ke cewa ai akwai matafiya da za su zo mana, daga za su shigo Makka, za mu samu labarin cewa shin wannan watan da tsake sun gansa a can wani waje. Shine a lokacin da suka zo sai aka tambaye su waɗannan me ake cewa jakadodin da suka fita daga Makka zuwa misali Sham, zuwa Rum, zuwa sun suka dawo, sai aka tambaye su cewa kun ga wai tsage wata ya tsage guda biyu? Sai suka ce na'am.
Ma'ana sun ga Shi ɗaya wannan ɓangaren kenan.
Na'am. Sai suka ce eh, fa inna Muhammad la yastati. Su lokacin nan mushrikai na Makka cewa suka ai bai iya yin wannan aikin.
Na'am, ba zai iya aikata wannan aikin.
Ba zai iya nuna cewa ba shi yanzu yana da alaka tsakanin shi da Ubangiji na har ya nuna mutane cewa zai iya tsaga wata gida biyu.
Subhanallah.
Sai waɗannan matafiya din suka zo, jakadodin nan suka ce a'a, lalle wannan abin da kuka faɗa mu mun gani ya wakana.
Ya auku.
Ya auku. Na'am, qadar ainahu fa anzalallah. Lalle mu abin da mun gani na tsage wata mun gani gaskiya ya auku. Sai Allah ta'ala ya saukar da ita wannan ayata me ake cewa iqtarabatus sa'a.
Alhamdulillah,
Wato waɗannan ruwayoyin kamar yadda muke karanta su a nan wurin, idan ka koma cikin littattafai na makaranta ta Ahlul Bait alaihi wassalam, haka suke.
Da haka suke ko? Na'am.
Idan ka koma a cikin makaranta, idan littattafan tarihi ne, abin da suka nakalto kenan. An gane ko?
Na'am.
Da yake da alaka da mi tsagewan shi wata din.
Na'am, akramakallah.
Bai tsaya a nan ba, ina da ruwayoyi ne masu yawa, sai a bani dama in karanta su saboda masu amfani, saboda muna so mu kore, muna so mu kafa ma masu inkarin ita wannan mu'jiza din dalilai akan cewa me ake cewa ta auku.
Karanta su, akramakallah. Na'am, ya auku ba.
Wato ruwayoyin sun kai haddi na tawaturi.
Na'am.
Ba ruwaya bace take ta khabar ahad, balantana a ce me ake cewa mai rauni ce, ko kuma da a ce ai ba ta da ƙarfin da ta iya ce ba ta da ƙarfin da ta zama tawa dalili ga al'umma.
Na'am. Mai rauni Na'am.
Ruwaya yake cewa daga Ibn Mardawai, kamar in karanta ruwaya ta Alusi da kuma Abu Na'im a cikin Dala'il, yake cewa ta hanyar Alƙama.
Na'am. Na'am.
Shi kuma Alƙama yake cewa daga Ibn Mas'ud kala yake cewa kunna ma annabiyyi bi Muna.
Na'am. Na'am.
Mun kasance tare da annabi a Muna.
Amina,
Fanshaqqa alqamar hatta sara madha firqataini.
Na'am.
Fatawarat firqa khalf aljabal, faqala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam ishhadu.
Na'am.
Ibn Mas'ud yake cewa mun kasance tare da manzon Allah a Muna.
Na'am.
A lokacin kawai sai muga cewa manzon Allah ya tsansa a wata, sai muga ya tsage gida biyu.
Allahu akbar.
Ɗayan ɓangaren na shi wata sai muga gan shi a ina? A bayan dutse.
Ya Rasulullah.
An gane ko? Ɗayan kuma sai muga gan shi a ina? A wani ɓangaren da yake ba bayan dutse ba, wanda yake maka cewa kenan yanzu ba waje ɗaya suke ba.
Ba waje ɗaya suke ba, ɗaya yayi gabas, ɗaya yayi yamma.
Ahsantum. Sai manzon Allah yake cewa ku to ku shaida akan abin da su Qurayshawa suke tuhuma na da shi, akan cewa in dai har ni manzon Allah ne, in dai ni haɗan aikin Allah ta'ala ne, to ya kamata in nuna musu mu'jiza.
Ya Na'am.
An gane ko? Bai tsaya a nan ba, akwai wata ita ma ruwaya din, wala Allah ya zamanto mun dakata ana mun karanta wata ruwayan ta wasu littafan domin ya zamanto mun yi musharaka a cikin dukkan littattafai baki ɗaya na sunna da na shi'a din gaba ɗaya.
Na'am, Na'am, akramakallah.
Amma kafin karanta littafi na tafsiri na shi'a, wala Allah in ishara zuwa littafi na Ruhul Ma'ani mai suna fi tafsir al-Qur'an al-Azim, Was-Sab'il Mathani lil-Allama Abil Fadl Shahabuddin As-Sayyid Mahmud ibn Abdullahi Al-Husaini Al-Alusi Al-Baghdadi Al-Mutawaffa mi'a wa mi'atain, afwan, 1270 hijriya.
Na'am. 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 Akramakallah, kafin a karanta a shiga cikin bayani.
Na'am.
To ana min ishara da lokacin ɗan hutawa yayi, za a ɗan sha ruwa sai a dawo cikin aiki.
To, la ba'as insha Allah. Na'am.
Insha Allah masu kallon mu, da fatan an saurari malam, an amfana kuma da abin da malam ya yi mana bayani a cikin waɗannan littattafai. Allah ta'ala ya amfanar da mu, ya ƙara wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam karama da ɗaukaka da fadila fil janna. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu ba wa malam dama ya shiga cikin bayani insha Allah. Ku biyo mu a cikin shirin.
Ya cancanta a sallama mai bayan an mutum ɗaya mai daraja ta mukar Aliyu.
Ya cancanta a sallama mai bayan annabi ba mutum ɗaya mai daraja ta mukar Aliyu.